Malam, ka yi bayani akan tsari cewa aya ta sauka saboda ya dace da abin da Sayyidina Umar yake son a yi, sai aya ta dace da shi. To yanzu shin ainihin ita tsari wato ya zama sunna ne ko mustahabbi ne? Na biyu kuma, Allah shiga wata malam, mutum ne dangane da tsari din yana barin boyi-boyi, wato haka suna shiga cikin gidansa koya yadda ya ga dama, yau hukuncin wannan kuma?
To, na ɗaya dai, wato tsari wajibi ne, kuma abin da ake nufi da tsari ya kamata mu sani. Mace ta kasance ta suturce kanta, ta suturce jikinta duk gabaki ɗaya, ba abin da zai bayyana daga jikin sai fuska sai kuma hannaye. Kuma ba yadda za a yi a ce boyi-boyi suna shiga wurin mata. Boyi-boyi in za su yi aiki a filin gida waje daidai ne, amma su shiga cikin ɗaki inda mata suna kwana ko kuma suna zaune, ko kuma inda ita da mijinta suna kwana, to wannan ba daidai ba ne. Bai kamata ta ce masa ya shiga ya gyara masu gadaje ko ya gyara musu wasu abubuwa. Wannan duk ya saba wa ka'idar addinin musulunci. To saboda haka dai abin da nake faɗa, tsari wajibi ne, amma tsari din ba wai kulle kamar yadda mu muke yi ba. Wannan al'ada ce tamu ta zo, mun samu kuma abin da zai taimaka a kanta a cikin addini muka riƙe ta. Mu kulle mace a ciki kar ta fita ɗin nan ba haka ba ne. Amma mace inda kwai dalilin da zai sa ta fita, kamar neman magani ko neman ilimi ko kuma ziyartar dangi makusanta ko iyaye da izinin miji, tana iya fita. Tana iya fita, ko kuma neman abinci, duk dai ba a hana mata ba. Amma duk inda za ta tafi, cuɗanya da maza an hana mata. Sannan kuma tsiraici irin na jahiliya shi ma an hana. Mace ba za ta tafi wani wuri da tsiraici ba, kamar yadda dai muke gani yanda wato abin nan ya yaɗu a wasu ƙasashen musulmi, kuma har ma ƙasanmu nan in ka lura dai wannan tsiraici bai zo mana ba sai wajen kafirai ne, ba wajen musulmi ba. Saboda haka ya kamata mu nisanci wannan. Kuma hijabi, abin da aka faɗa hijabi ɗin nan, na ɗaya dai wato hakika ƙarfafa mace akan kunya da alkunya da kamun kai da kuma tsarkake zuciya da tsarkake halaye da ɗabi'u shine abin da ake buƙata. Saboda haka wato hijabi ko kuma tsari na gaskiya shine mace ta tsare idanunta ga barin kallon abin da shari'a ta hana. Qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun. An gane wannan. Saboda haka mazan ma an gaya musu irin wannan. To amma dole mace ta yi haka, kuma ta rufe jikinta, ta rufe kanta, kuma ta rufe nan nata, wannan wato wuyan riganta da sauransu. Ma'ana dai ta rufe jiki duk gaba ɗaya, tafin hannu da kuma kafafu ƙasa. Shine iyakar abin da na iya budewa da fuska, shine abin da tana iya budewa. Amma barin mutane maza su shiga inda take, to ba daidai ba ne. Domin an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, dan uwafa, dan uwafa, ya ce alhamu wal maut. To.
Na'am, to da wannan malam kuma shi.